To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano ya cire tsoro, ya ragargaji shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da waɗanda suke goyon bayansa, inda ya ce lallai har yanzu mutanen Arewa suna da sauran dama. Amma kuma shawarar da yake ba su shi ne lallai su daina ƙoƙarin cewar za su ƙara zaɓen gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, domin ko da wane lokaci yana yin amfani da su ne ya cimma buƙatarsu, inda ya ce ba wai talakawa ne kaɗai Tinubu yake jefawa cikin matsala ba a cikin wannan mulki nashi, inda ya ce lallai hatta su kansu gwamnoni ba su tsira ba, tunda ya ce kuna gani Tinubu saboda buƙatar kansa da shi da Wike aka dakatar da gwamnan Rivers. Kuma wannan maganar da Sheikh Sani Isa Kano ya faɗa kowa ya san gaskiya ne, domin wannan gwamnan sai da aka dakatar da shi na tsawon wata 6, wanda kuma da yake gwamnan duk da an dakatar da shi bai taɓa fitowa ya jayayya da Tinubu ba, sai dai ya fito ya dinga yaba shi, domin ya riga ya san komai yana da lokaci, in kuma ya riga ya wuce shi kenan. Wanda yau ba wai shi gwamna ba, ina gani ko albashin ake biyan ka a matsayinka na malamin makaranta ko mai gadi aka ce an tsayar da kai na wata 6, lallai ka san an takura maka. To amma kuma haka gwamnan nan ya yi haƙuri, saboda dai yanzu ya san cewar ba shi ne shugaban ƙasa ba, sannan kuma in ya matsa za ma a iya cire shi gaba ɗaya ga gwamnan, babu kuma wani abu da zai iya yi, tunda kun san yadda ƙasar nan take Najeriya, ko da wani lokaci idan shugaba ya kuskure babu wanda ya fi so ya isa ya fito ya nuna masa cewar wannan abin da ya yi kuskure ne. Domin yau a ƙasar nan tamu Najeriya za ka ga duk gwamna ko shugaban ƙasa in sun yi laifi, kai a matsayinka na talaka ko kuma wani mai kuɗi a ƙasa ka je ka kai ƙaransu kotu, za ka ga kotun ta goyi bayan su ne kai tsaye. To shi yasa kake gani da dama yanzu mutanenmu idan an yi musu abu sukan ce lalle sun bar wannan abun ga Allah, domin sun san cewar ba za su taɓa iya rama shi a zahiri ba. Sannan kuma in sun je kotu sun ce za su yi shari'a da wa'innan shugabannin, sun san cewa lalle a zahiri sun riga sun fi ƙarfinsu. Domin dai kowa ya ga abin da ya faru a ƙasar nan tamu Najeriya ƙuru-ƙuru, inda aka fito ana zargin babban malamin addini Sheikh Sani Halifa Zaria da cewar sojoji sun ba su wasu kuɗaɗe, wanda kuma ana tunanin kuɗaɗen nan zai yi roƙon Allah ne a kifar da mulkin Bola Ahmed Tinubu. Wanda aka kama wannan malamin addini abin dai kamar wasa, lokacin iyalansa ba su fito suka yi bayani a kafafen sada zumunta ba, sai dai kwashe kimanin kwanaki 26 suka bi duk wata hanya da ya kamata su tabbatar an saki wannan malamin addini, amma kuma a ƙarshe ba sake shi ba, inda kuma suka zo da abin kafafen sada zumunta suna ganin idan sun yi haka ƙila wai a samu sauƙi. Amma kuma har yanzu wannan malamin addini yana nan tsare kimanin yanzu kusan wata 4 kenan ba a sake shi ba, wanda kuma kwatsam cikin satin nan aka fito ana yaɗa jita-jitan cewar lalle wannan malamin addini Allah ya yi masa rasuwa. Amma kuma sai daga baya sai ga wani faifan bidiyo ya bayyana inda Khalifa ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kai mishi ziyara, wanda kuma suka yi bidiyo aka nuna ma duniya domin mutane hankalinsu ya kwanta. To amma in ba don wannan jita-jita da aka yaɗa ba cewar Sheikh Sani Halifa Zaria ya mutu, to lalle tunda ya tafi iyayensa da 'yan uwansa da abokan arziki da almajiransa sun so lallai su gan shi, amma kuma ba su samu ganinsa ba. Hatta lauyoyinsa wanda suke tsaya mishi akan wannan shari'a su kansu ba su samu damar ganinsa ba, wanda kuma wannan kai ka san ba ƙaramin cin mutunci ne ba. Ni ban taɓa ganin inda aka yi haka ba, in dai ba shari'a da gwamnati ba, babu ta yadda za a yi a ce wai lauyan ka da ke baka kariya shi ma yana son ya samu ya wata magana da kai, amma a ce wai lauyan ka ma ba ba shi dama ya ganka ba. To kai ka san wannan lallai in ba shari'a da gwamnati ba babu inda aka taɓa yin wannan, kuma a gwamnatin ma sai dai irin ta gwamnati ta Najeriya. Domin dai ina ganin ko ƙasar Nijar da aka yi juyin mulki, lalle lauyoyin Bazoum suna da damar su gan shi kuma su zanta da shi. To amma muna gani wannan mulki da ake mulki ne na farar hula, wanda kuma a dokar ƙasa kana da dama da za ka fito ka faɗi albarkacin bakinka. To amma yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana son duk irin wannan dama da dokar ƙasa ta ba 'yan ƙasa, Tinubu so yake lalle ya amfani da ƙarfin mulki ƙiri-ƙiri ya murɗe wannan abun. Domin yanzu kuna gani duk wani gwamna da yake ƙasar nan tamu Najeriya matuƙar bai bin dokokin Tinubu 100%, kuna gani yadda Tinubu yake ƙoƙarin ya wulaƙanta sa, yadda Tinubu yake ƙoƙarin ya hana shi ya ji daɗi akan wannan mulki, wanda kuma kusan duk wasu gwamnoni na arewacin Najeriya.
Kuna gani yanzu gaba ɗaya sun dawo jam'iyyar APC mai mulki, saboda cewar idan ba su dawo wannan jam'iyyar ba suna cikin matsala. Kuma Tinubu duk yayi wannan wayan ne domin da ya samu ya zarce a shekara ta 2007, domin idan ya haɗa kan gwamnoni guri guda, kaga kowace jiha za ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewar kai ma ka yi maguɗin zaɓe, a tabbatar da cewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya ci, wanda kuma a zahiri.
Sannan a ƙarshe, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga gwamnonin Arewa, musamman waɗanda suka tattaru suka koma APC da suka je suka yi national diversion, domin wannan taron da aka yi ba national convention sunansa ba, sunansa national diversion, domin ba zai taɓa zama national convention ba, national diversion ne, domin waɗanda suka taru ne suka sa 'yan Najeriya da talakawan Najeriya cikin halin rashin tsaro, a cikin talauci da ya musu kanta da katutu. Su ne suka taru suka zo suka yi taron jam'iyya, jam'iyyar da ta sa mutane a bala'i, ta sa mutane suka shiga uku. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga musamman 'yan Arewa: lissafi ya nuna har yanzu siyasar Najeriya na hannun 'yan Arewa, domin a national diversion ɗin da aka yi, ba national convention ba, a national diversion ɗin da aka yi, duk wanda ya ƙare wa taron kallo ya gano cewa inda a ce gwamnonin Arewa da manyan 'yan siyasar Arewa ba su mara masa baya ba, ba sa wannan taron, wallahi taron babu kowa wajen. To har yanzu lokaci bai ƙure muku ba. Idan a cikin ku akwai masu sauran rabo, masu ragowar imani, to lokaci har yanzu bai ƙure muku ba na kada ku kuskura ku taimaki Tinubu ya ƙara cin zaɓe a gaba. Wannan shine buɗaɗɗiyar wasiƙar da muke aika muku da ita, domin har yanzu lissafi ya nuna in kuka ga damar kada Tinubu, wallahi ba zai ci zaɓe. Kuma lissafi ya nuna Tinubu, in ba ku sani ba, yadda waɗannan yaran da kuka ɗiba kuka basu suka dinga kwana a titi, suka dinga kwana a masallaci saboda ba ku ɗauke su a bakin komai ba, Tinubu haka yake kallon ku, ku waɗannan gwamnonin Arewan. Yana son ya amfani da ku kamar yadda ya amfani da su Malam Nasiru El Rufa'i a baya ya ci mutuncinsu. Domin in dai abin da Malam Nasiru El Rufa'i ya yi wa Tinubu 2023, abin da Ganduje ya yi wa Tinubu, abin da Badaru ya yi wa Tinubu, abin da Kwankwaso ya yi wa Tinubu bai hana Tinubu ya yi watsi da waɗannan mutanen ba, to kuma ku sani muna aika muku da buɗaɗɗiyar wasiƙa, ga kucan Tinubu ya wulaƙanta ku. Kuma kar wani a cikin ku ya ga cewa wai shi gwamna ne mai ci. Yo, so nawa a Najeriya nan fa Tinubu akan buƙatarsa shi da Wike suka dakatar da gwamnan Rivers, ko kun manta? Haka kuma wallahi bayan kun ci zaɓe, bayan Tinubu ya ci zaɓe 2027, akan buƙatar Tinubu a cikin ku babu gwamnan da Tinubu ba zai iya dakatarwa ba ya naɗa wanda ya ga dama. Ai an yi a Rivers, kun gani. Saboda haka lokaci bai ƙure muku ba. Waɗanda suke da sauran rabo a cikin ku, muna kiran ku da babban murya. 'Yan Arewa ne ku, ku ne manyan Arewa har yanzu, ku Allah ya dankawa Arewa, manyan mu ne ku. Kuma Bahaushe ya ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar, amma wani lokacin fa ana in hannun ya riɓe fa bala'i na sa kuma a yanke a yar ɗin. Amma har yanzu hannunmu ya riɓe ba a kai gabar da za mu yanke mu yar ba. Har yanzu muna kiran ku a matsayin ku na manya, a matsayin ku na dattijan Arewa, a matsayin ku na waɗanda in kun ga dama sai yadda kuka yi da Arewa. Kar ku yadda ku danka Arewa hannun Tinubu, domin abin da aka yi wa Nasiru El Rufa'i kaɗai ya isa aya, abin da aka yi wa Ganduje kaɗai ya isa aya, abin da aka yi wa Badaru. Yau an waye gari Badaru a wajen wannan taron yana cikin mutanen da ake checking ɗinsu kafin su shiga filin. Duka wannan tactics, duka wannan yana ana so a nuna muku waye Tinubu. Amma in kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira da ku da Arewa wanda ita ce gatar ku. Amma in kun ce ba kwa ji, to ina mai tabbatar muku da cewa in kun ƙi ji, wallahi ba za ku ci gani ba, domin Tinubu ba zai fasa ba. Wannan halinsa ne, wannan shine halinsa, shine kuma abin da ya zo yi, shine abin da ya kawo shi don ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ya fata-fata da Arewa, ya fata-fata da 'yan siyasar Arewa. Duk wanda yake da capacity a Arewa, wanda in ya motsa siyasar Arewa za ta motsa, Tinubu ya ga ya kai shi ƙasa. Domin gashi nan bayan ya zama shugaban ƙasa, ya yi amfani da damarsa ya kai Malam Nasiru El Rufai ƙasa, ya yi amfani da damarsa ya kai Kwankwaso ƙasa, ya yi amfani da damarsa ya kai Badaru ƙasa, ya yi amfani da damarsa ya kai Ganduje ƙasa. Saura ku, in kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira.